Assalamu alaikum jama'a masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci kamar ko da yaushe. A yau ma muna ɗauke da rahoton da ya ƙara bayyana mummunan yanayi da ƙungiyar Barcelona take ciki, wanda kuma wannan mummunan yanayin yana iya shafar ɗan wasan tsakiya Pedri da kuma ɗan wasan tsakiya Gavi. Shin ma sauraron mu, wannan wani irin mummunan yanayi ne? Ku biyo mu a cikin labarin namu. Yayin da kuma muke ɗauke da rahoto akan wani ƙalubale da ƙungiyar ta Barcelona take ƙara fuskanta kan ɗan wasan ta Ferran Torres. Shin wannan wani irin ƙalubale ne? Yayin da kuma ɗan wasan gaba na ƙungiyar Real Madrid Rodrigo ya bayyana dalilinsa da yasa ya ƙi amincewa da tayin da ƙungiyar Manchester City ta yi masa, kuma tayin yana da matuƙar tsoka. Shin menene dalilin wannan ɗan wasan? Duk ku gyara zama ku biyo mu a cikin labaran namu. Wai ko masu sauraron mu, ko kun san shugaban ƙungiyar Real Madrid ya gargaɗi tsohon ɗan wasan ƙungiyar, wato Marco Asensio? Shin wannan wani irin gargaɗi ne shugaban na ƙungiyar Real Madrid ya yi masa? Sannan ko menene dalilin da yasa ya gargaɗe sa? Masu sauraro, duk ku gyara zama ku biyo mu a cikin labaran namu. Amma idan wannan ne zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ai duk ana tare. A nan za ku ji cewa rahotanni daga ƙasar Spaniya sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Inter Milan Federico Di Marco. Ɗan wasan bayan na hagu mai shekaru 27 yana jan hankalin ƙungiyar Real Madrid da kuma ƙungiyar Manchester United, yayin da ƙungiyoyin suke neman ƙarfafa 'yan wasansu a kakar wasa mai zuwa. Federico Di Marco ya kasance fitaccen ɗan wasa ne a gasar ta Serie A a bana, inda ya zura ƙwallaye uku da kuma bayar da gudunmawar ƙwallaye biyar aka zura a wasanni 18 da ya buga kawo yanzu. Tsare-tsarensa a fagen kai hare-hare da kuma na tsaron gida ya sa ya zama ɗan wasan da ake nema ruwa a jallo a Turai. Rahotannin sun ce Real Madrid na shirin bayar da kuɗi euro miliyan 70 kan Federico Di Marco. Wannan adadin kuɗin na iya sa ƙungiyar ta Inter Milan ta yi la'akari da siyar da amintaccen ɗan wasan nata. Yanayin hazaƙarsa ta sa ya zama babban ɗan wasa a ƙungiyar ta Inter Milan. Real Madrid na kallon sa a matsayin wanda ya dace su ɗauka a ƙungiyar tasu a nan gaba kaɗan. Yayin da anan za ku ji cewa koci Ruben Amorim ya bayyana ɗan wasan ƙasar Sipaniya wanda yake taka leda a ƙungiyar Athletic Bilbao Nico Williams a matsayin wanda zai mai gurbin Marcus Rashford. Williams mai shekaru 22 an daɗe ana raɗi raɗin komawarsa ƙungiyar Barcelona, amma matsalar kuɗin da ƙungiyar ta La Liga take ciki ta hana ƙullar yarjejeniyar a lokacin bazara. A cewar kafar yaɗa labarai ta ƙasar Spain, Manchester United ta riga ta tuntuɓi wakilan Williams kuma za ta iya biyan kuɗin fansar kwantaraginsa euro miliyan 60 idan har ta samu damar siyar da ɗan wasan Marcus Rashford. Manyan ƙungiyoyin Turai Bayern Munich da Paris Saint-Germain su ma suna cikin fafata na neman ɗaukar ɗan wasan. Shin masu sauraron, wace ƙungiya ce ya kamata a ce wannan ɗan wasan ya koma? A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Barcelona da daraktan wasanni na ƙungiyar ta Barcelona Deco suna sa ido sosai kan ɗan wasa Victor Osimhen gabanin kasuwar saye da sayar da 'yan wasa ta watan Janairu da za a buɗe, cewar jaridar AS. Rahoton ya ci gaba da cewa Barcelona ta yanke shawarar cewa Robert Lewandowski zai ci gaba da zama babban ɗan wasan ta har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana, amma Barcelona ta riga ta fara tunanin maye gurbin sa a kakar wasa mai zuwa. Victor Osimhen yana da basira da ingancin da ya kamata ya koma Barcelona, idan aka yi la'akari da shi cewa matashi ne ɗan shekara 25 kuma ya kasance yana zura ƙwallaye. Ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Najeriya ya ci ƙwallaye 12, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye biyar a wasanni 15 da ya buga ƙungiyar Galatasaray, inda yake zaman aro daga ƙungiyar Napoli. Ƙungiyar Napoli ta sanya farashin euro miliyan 75 akan ɗan wasan Osimhen. Yayin da anan za ku ji cewa Cristiano Ronaldo Jr, wato ɗaga tsohon ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Cristiano Ronaldo, ya zura ƙwallaye 56 kuma ya taimaka aka zura ƙwallaye 15 a wasanni 27 kacal a kakar wasa ta bana. Cristiano Ronaldo Jr yana buga wasan ƙwallonsa ne ga ƙungiyar Al Nassr ta 'yan ƙasa da shekaru 15. Mahaifinsa Ronaldo yana buga wa ƙungiyar Al Nassr wasa kuma ya zura ƙwallaye 16, sannan ya taimaka aka zura ƙwallaye uku a cikin wasanni 19 da ya buga a bana. Za mu iya cewa ɗa da uba sun duƙufa suna ta bawa ƙungiyar ta Al Nassr gudunmawa. Rahoton ya ci gaba da cewa abu ne mai ban sha'awa cewa Cristiano Ronaldo Jr yana zura ƙwallaye a ragar ƙungiyarsa ta Saudiya. Wataƙila matashin, wato ɗaga Ronaldo, zai iya cimma wani abu kusa da abin da mahaifinsa ya cimma, inda mahaifin nasa ya zura ƙwallaye kusan 1,000 a rayuwarsa, kuma ƙwallaye 450 sun fito ne daga ƙungiyar ta Real Madrid. A nan kuma za ku ji cewa ƙungiyar Inter Milan tana sa ido a hankali kan ɗan wasan da ya bar ƙungiyar Real Madrid Nico Paz, kuma tana sha'awar siyan matashin ɗan wasan na tsakiya, cewa jaridar AS. Rahoton ya ci gaba da cewa Nico Paz yana taka rawar gani a gasar ta Serie A bayan da ya koma ƙungiyar Como a lokacin bazara daga ƙungiyar Real Madrid. Dan wasan mai shekaru 20 ya zura ƙwallaye biyu a wasanni 15 da ya buga kawo yanzu. Real Madrid ta sayar da Nico Paz ga ƙungiyar Como akan euro miliyan 6, amma tana ci gaba da son sake siyan ɗan wasan na tsakiya, don haka za su iya yanke shawarar dawo da shi ƙungiyar ta Real Madrid ko kuma Su bar shi ya ci gaba da zama a Italian tare da babbar ƙungiyar kamar Inter Milan. Paz ya zura ƙwallo a ragar ƙungiyar AS Roma a gasar Serie A, kuma zai kara da ƙungiyar Inter Milan a wannan makon. Kocin ƙungiyar ta Inter Milan, Simone Inzaghi, ya riga ya yi magana game da Nico Paz lokacin da ya bayyana cewa shi Nico Paz yana da inganci kuma kyakkyawan jiki yake da shi, kuma yana da kafa mai kyau. Zai yi babban aiki idan muka samu damar ɗaukar shi a ƙungiyar tamu. Real Madrid ta yanke shawarar barin ɗan wasan da ya bar ƙungiyar ne bayan sun ɗauki ɗan wasa Arda Güler. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Barcelona zawarcin ɗan wasan ƙungiyar Rayo Vallecano Andrei Ratiu a matsayin ɗan wasan baya na dama da suke son ɗauka. A halin yanzu kulob ɗin yana da ɗan wasa Jules Kounde da kuma ɗan wasa Hector Fort a wannan gurbin, amma ɗan wasa Hector Fort yana fama da rauni a kakar wasa ta bana. Ɗan wasan Ratiu, wanda kuɗin fansar kwantaragin sa ya kai euro miliyan 20, ana kallon sa a matsayin zaɓi mai arha ga ƙungiyar, sai dai Barcelona za ta fuskanci gogayya daga ƙungiyar Atletico Madrid, wacce ita ma take son ɗaukar ɗan wasan. Haka kuma ƙungiyar AS Roma tana son siyan ɗan wasan na ƙasar Romania. Idan har Barcelona son ɗaukar Ratiu, to sai ta yi gaggawar ɗaukar mataki domin daƙile sha'awar wasu ƙungiyoyi akan ɗan wasan. A nan kuma za ku ji cewa har yanzu ƙungiyar Barcelona na cikin wani mawuyacin hali na rashin kuɗi, wanda hakan ke shafar yanayin yadda suke hudda da 'yan wasan nasu. Kulob ɗin yana tsara makomar ƙungiyar yadda ya kamata, kuma suna ƙoƙarin fara ba da sabbin kwangiloli ga 'yan wasan ƙungiyar. A cikin jaridar Diario Sport, Barcelona ta kusa ƙulla sabuwar yarjejeniya da ɗan wasa Gavi da kuma Pedri. Kamar yadda asalin gaskiyar take, Barcelona ba za ta iya bayar da sabon kwantaragi ga 'yan wasan ba tukuna, domin komai zai dogara ne akan hukuncin da kotun kasuwanci ta yanke. Ƙungiyar Barcelona tana cikin tsaka mai wuya a cikin kotun game da rijistar ɗan wasa Dani Olmo da kuma ɗan wasa Pau Victor. Barcelona dole za ta jinkirta tsawaita kwantaragin 'yan wasan Gavi da Pedri domin sai kotu ta yanke hukunci akan badakalar Olmo da Pau Victor. Rahotanni sun bayyana cewa saboda kuntatuwa na kuɗi da Barcelona ke ciki ya sa ba za ta iya rijistar ɗan wasa Dani Olmo ba. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ɗan wasa Rodrigo ya ki amincewa da tayin kuɗi mai tsoka daga ƙungiyar Manchester City, inda ya zaɓi ci gaba da zama a ƙungiyar Real Madrid tare da fafutukar neman gurbin sa a ƙungiyar. Ana zargin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil ɗin ya nemi ƙarin karama daga ƙungiyar ta Spaniya, amma burinsa na son yin nasara a Bernabeu daga ƙarshe ya sa ya ki amincewa da tayin da Manchester City ta yi masa. An ce City za ta shirya wani gagarumin tayi kan ɗan wasan Rodrigo a watan Janairu, yayin da suke ƙoƙarin ƙarfafa zaɓukansu na kai harin zura ƙwallo. Makomar ɗan wasan Rodrigo a Real Madrid ba ta tabbas a 'yan watannin nan, musamman bayan zuwan Kylian Mbappe. Duk da haka, rashin son barin kulob ɗin tare da ƙudurin da Rodrigo yake da shi na son samun nasara a ƙungiyar ya tabbatar da cewa tabbas zai ci gaba da zama a ƙungiyar, ba zai bar ƙungiyar ta Santiago Bernabeu ba. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa ƙungiyar Liverpool na sha'awar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar Real Madrid Aurelien Tchouameni daga ƙungiyar ta Real Madrid da nufin ƙarfafa tsakiyar su. Shugabannin ƙungiyar na gasar Premier League suna kallon Tchouameni a matsayin babban ɗan wasan da zai ƙarfafa ƙungiyar su. Tchouameni mai shekaru 24 ya koma Real Madrid ne da kyakkyawan fata, amma yana fuskantar ƙalubale wajen ganin ya taka rawar gani yayin da koci Carlo Ancelotti yake amfani da shi a gurabe daban-daban. Rahotanni sun ce Liverpool na sa ido sosai kan lamarin da ɗan wasan yake ciki, suna kallon iyawar Tchouameni a zahirance da dabarar da yake da ita a matsayin wata kaddarar da za ta ƙara ƙarfafa ƙungiyar tasu. An ce Real Madrid za ta iya amsar tayin siyar da shi idan an biya kuɗin da suke so a kansa. Makomar ɗan wasan tsakiyar na ƙasar Faransa dai ta kasance babu tabbas a ƙungiyar, tare da hasashe game da yiwuwar barinsa ƙungiyar. Ana sa ran Liverpool za ta shiga kasuwancin saye da siyar da 'yan wasa a bazara mai zuwa. Yayin da anan za ku ji cewa Barcelona ta ƙara fuskantar ƙalubale mummuna sakamakon sabon raunin tsokar da Ferran Torres ya samu. A cewar ɗan jarida Javi Miguel, Ferran Torres zai yi jinyar makonni 3 masu zuwa saboda rauni. Tuni dai Barcelona ta tabbatar da cewa Ferran Torres zai yi jinya na wani lokaci sakamakon sabon raunin da ya samu. A baya Ferran Torres ya rasa wata guda saboda irin wannan raunin na tsoka, amma yana cikin yanayi mai kyau. Tun lokacin da ya murmure, ya zura kwallaye biyu kuma ya ba da taimako aka zura ƙwallo ɗaya. Yanzu dai ɗan wasan na ƙasar Spaniya zai shafa hutun Kirsimeti yana jinyar rauni, kuma zai dawo ne a ƙarshen watan Janairun shekarar 2025. A nan kuma za ku ji cewa rahotanni sun bayyana cewa shugaban ƙungiyar Real Madrid Perez ya gargaɗi Marco Asensio kafin ya tafi ƙungiyar Paris Saint-Germain a shekarar 2023. A cewar jaridar Real Madrid Confidencial, Perez ya shaida wa Asensio cewa idan ka tafi za ka yi nadama. Asensio ya zaɓi barin ƙungiyar ya koma Paris Saint-Germain, amma tun daga lokacin rayuwarsa ke cikin ƙalubale. A ƙungiyar Paris Saint-Germain yana fama da ƙarancin rashin buga wasanni. Wannan ya nuna cewa Luis Enrique, wato kocin ƙungiyar ta Paris Saint-Germain, ba shi da yadda akan ɗan wasan. Kasancewar ɗan wasan babban jigo a ƙungiyar ta Real Madrid, inda ya lashe kofin zakarun Turai sau uku a jere. Abin takaici ne bayan ganin ɗan wasan da ya koma ƙungiyar ta Paris Saint-Germain ya kasa samun lokacin buga wasa akai-akai. Kwantaragin sa a ƙungiyar ta Paris Saint-Germain zai ƙare ne a shekarar 2026. Masu sauraro, ku gaya mana, wai kuwa da gaske ne ɗan wasan yana nadama ko har yanzu bai fara nadama ba? Yayin da anan za ku ji cewa ɗan wasa Pablo Torre yana matuƙar shan wahala wajen samun lokacin buga wasa akai-akai a Barcelona a ƙarƙashin koci Hansi Flick, amma har yanzu matashin ɗan wasan tsakiyar na gaba ya ƙi amincewa da barin ƙungiyar ta Barcelona a matsayin aro a watan Janairu, kamar yadda jaridar Mundo Deportivo ta rawaito. Dan wasan ya yi imanin zai iya yin nasara a Barcelona kuma yana son ya ci gaba da zama har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Dan wasan ɗan asalin ƙasar Spaniya yana taka rawar gani bakin gwargwado kuma ya ba da gudunmawar ƙwallaye huɗu, inda ya ci uku sannan ya ba da ɗaya aka zura a raga daga wasanni huɗu da aka fara da shi a kakar wasa ta bana. Duk da cewa Flick ya ci gaba da benta ɗan wasan Torre, ɗan wasan tsakiyar na gaba yana son ci gaba da zama a ƙungiyar ta Barcelona. To jama'a, ƙarshen labaran namu kenan. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Ai duk ana tare.